والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillahi, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka, game da sanarwa da muka yi ta yi muna maimaitawa game da wannan muhabara da yanzu za a mana ita, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, godiya ta musamman ga 'yan kwamiti da suke shirya wannan muhadara na wannan masallaci a ƙarshen kowane wata, da su kuma malamai da muke gayyatowa, sai kuma 'yan uwa masu albarka da suke halartowa da zaran sun ji an sanar. Wannan zaman da za mu yi, Allah Ubangiji ya sanya mana shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Ga malamanmu da Allah Ubangiji ya kawo mana su, Malam Mu'azu, ga babban limaminmu na abun nan Polytechnic, Malam Abubakar Sadiq, da kuma Dr. Ahmad Baba, da shi ma zai zo high table da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah Ubangiji ya yi wa waɗannan malamanmu albarka. Allah Ubangiji ya karɓi ayyukan da suke mana na ɗaukaka kalman Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da mai mana muhabara. Mai mana muhabara ɗan uwa ne a filin da'awa, abokin aiki ne, mai suna Sheikh Abubakar Jumare Gidado daga Zaria. Malam Abubakar Jumare Gidado dai da kuke ganin shi haifaffen Zaria ne, ya yi primary school ɗin shi a LEA unguwan Kahu a Zaria, wanda yanzu shine Nuhu Bature Makama a nan Zaria. Sannan malam ya yi secondary school ɗin shi Alhuda Huda Zaria. Mahaddacin Alkur'ani ne mai girma. Malam ya fara BSc ɗin shi a admin, harkokin sanin tsare-tsare na ofis da gudanar da ofis a ABU. Bai ƙarasa ba sai Jami'atul Islamiyya ta Madina ta zo ta ɗauke shi fuf, ta raba shi da admin, sai ya koma da'iya hafizi. A malam ya je Madina ya yi kulliyatul Qur'an, tun da dama ya haddace Alƙur'anin tun a nan gida. Da ya je can sai ya yi digiri ɗin shi a Jami'atul Islamiyya akan Ƙur'ani, akan ƙira'o'i 10 ɗin nan, kowanne malam zai iya muku su. Allah Ubangiji ya yi albarka. Sannan malam ya tattaɓa karatuttuka daban-daban daban na zaure da ilmumuka. Sannan yanzu babban limami ne a masallacin Juma'a na Abdullahi ɗan Abbas da yake Kwarbai Zaria. Bugu da ƙari, duk wanda ya san alaramma na mai ja mun baƙi a Ramadana lokacin tafsiri, to wannan Malam Abubakar uba ne a gare shi. Shi ƙani ne na mahaifin Malam Yusuf Jumare da yake ja mun karatu baƙi a lokacin Ramadan. Malam zai mana lecture ne akan, taken lecture shine as-sa'adatu, menene jin daɗi? Domin waɗansu sun ɗauki jin daɗi shine watakila ka yi kuɗi, ka yi kuɗi, ka yi kuɗi, ko ka samu muƙami da mulki da menene. Wai menene jin daɗi idan aka ce wane yana cikin jin daɗi? Shine muke so malam ya fayyace mana shi domin mu fahimce shi da kyau a mahangan sunna da kuma addinin Musulunci. Malam, muna maka barka da zuwa a wannan masallaci namu mai albarka. Ko da yake masallacinka ne, gidanka ne, makarantanka ne, da kai aka fara tafiyar da al'amura a nan kafin Allah Ubangiji ya mai da kai Zaria. Da fatan Allah Ubangiji ya sa aikin da zaka gabatar mana karɓaɓɓe ne a wajensa. Faltatfaddal mashkuran ma'ajuran, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد, bayan wannan godiya da jinjina su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi da ya kawo mu wannan yammaci ta Asabar, daren Lahadi. Yau muna 30 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina a yau tana da shekara 1440 daidai. A ƙidayen miladiya yau muna 8 ga watan 12 shekara ta 2018. Mun tattaru a wannan matattara mai albarka, wannan babban masallaci namu wanda ya saba isar da saƙonnin sunna, ya saba yayi nagartattun mutane, mutane na Allah, mutanen da suke zama zarra a cikin rayuwa da fagage na addini, a ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu a Dr. Muhammadu Tukur hafizahullahu ta'ala da sauran mataimakansa a wannan masallaci. Muna fatan Allah ya kai albarka da alkhairi gare su da sauran ɗaiɗaikun 'yan uwa waɗanda muke ba da gudunmuwa da haɗin kai idan harkan addinin Musulunci ko harkan ci gaban al'umma ya taso. Da mu da ku ga baki ɗaya, Allah ya tattara mu cikin alkhairi. Allah ka sa mu rayu a cikin alkhairi. Allah ka karɓi rayukanmu a cikin alkhairi. A ranar tashin alkiyama ka tada mu a tutan masu alkhairi. Kamar yadda malam ya gabatar cewa yau insha Allahu ta'ala za mu yi tsokaci ne akan kalman as-sa'ada. Menene ita? Kasancewan kalman as-sa'ada kalma ce ta Larabci, tana da buƙatuwan musamman a nanta a Hausance. As-sa'ada, abin da ake nufi da ita a Hausance, wato jin daɗi, walwala, annashuwa, kwanciyar hankali, cimma abin da aka tasa ake nema a cikin rayuwa. To yana da kyau mu fahimci cewa wato Allah subhanahu wata'ala ya gina halittansa akan suna da saɓani a cikin komi banda abu ƙwara ɗaya. Za ka samu a ginin halitta Allah ya halicci waɗansu maza, waɗansu mata, waɗansu Allah ya halicce su jajayen fata, waɗansu baƙaƙen fata, waɗansu a harshe Larabci suke yi, waɗansu Turanci suke yi, waɗansu Yarbanci suke yi, waɗansu Fillanci suke yi, waɗansu Hausa suke yi. A harshe ma akwai saɓani, wani dogo, wani gajere, wani matsakaici, wani mai son sanyi, wani mai son zafi, wani mai son cin abinci da yawa, wani kuma yana son cin abinci kaɗan. Bi ma'ana dai, in ka dubi irin yadda Allah subhanahu wata'ala halicci al'umma, za ka ga a cikin babin halitta kowa da irin halittar da Allah ya masa. To haka nan a manufofi, me kake son ka cimma, me wane yake son ya cimma, wancan ita ma me take son ta cimma, za ka ga kowa ya sha bamban da ɗan uwansa akan menene katamamman abin da yake so ya cimma a cikin rayuwa. Da haka idan dai ka auna halittu ga baki ɗaya, mutanensu da aljannunsu, har da dabbobinsu da ƙwarinsu, za ka ga Allah bai yi su zubi ɗaya ba a cikin wa'innan abubuwa da ya halicce su a kai. Amma akwai abu ɗaya da ke haɗa kowa, wannan tun daga mutane da aljannu, kowa da kowa, duk wata halitta da ka sani an yi tarayya akan tana son ta cimma as-sa'ada, success. Da haka wannan ɗaya ɗayan abu kenan da ya haɗa kowa, ya haɗa komi. Duk wanda ka taɓa a cikin halitta, to yana da buƙatuwan ya cimma abin da yake nema a rayuwansa, yana da buƙatuwan ya ji daɗi, yana da buƙatuwan ya samu kwanciyar hankali, yana da buƙatuwan ya samu natsuwa, yana da buƙatuwar ya zauna lafiya, ya kuma isa zuwa ga abubuwan da ya tasa a gabansa. To daka idan ko wannan ita ce as-sa'ada, to ashe wannan ya isa ya nuna maka ashe cewa as-sa'ada ba ƙaraman aba ce ba, domin ita ce ta haɗa kowa da komi. Har kafiri yana da manufansa kuma yana fatan ya cin masa. Fasiki yana da manufarsa, yana fatan ya cin mata. Wani shi manufansa shine ya tara dukiya, wani shi manufarsa shine ya samu galaba akan wani, Wani manufarsa ya sami ilimi. Bi ma'ana dai wannan ɗaya-ɗayan al'amarin as-sa'ada, jin daɗi da walwala da natsuwa da cimma abin da aka tasa a gaba, to wannan ita kaɗai ce ta haɗa tsakankanin al'umma gabaki ɗaya. As-sa'ada, jama'a musulmi, kishiya ce ga ashaƙawa. Idan aka ce as-sa'ada, kishiyanta ita ce ashaƙawa. Alƙur'ani mai girma ya kawo mana su a cikin Suratu Hud, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idhnihi faminhum shaqiyyun wa sa'idun. Fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majdhudh." Mahalli shaɗi na a nan kishiyantakan as-sa'ada da kuma ash-shaqawa. Da haka ash-shaqawa ita ce taɓewa, ɓalɓalcewan al'amura, lalacewa, barbaɗewa, tambaɗewa, rashin sanin makaman aiki, da zama cikin wahala da ƙunci da tashin hankali. Wannan ita ce ashaƙawa. To a gefenta kuma akwai as-sa'ada kamar yadda muka yi bayaninta a baya. Idan malaman musulunci suna so su yi bayani akan ma'anan as-sa'ada, abin da suke cewa ita ce wani irin ashu'ur ne, wani ji, feeling ne, wanda mutum wato yake jin shi diman wa abadan, ko da yaushe yana tare da irin wannan shu'ur ɗin, wanda yake yana cike da at-tuma'anina, natsuwa, wal arihiyya, hutu, wal bahja, da kwanciyar hankali, da annashuwa, da walwala. Kenan idan ka lura da wannan ta'arifin, wato jin daɗi da walwala asalinsa daga zuciya yake tasowa. Asalinsa daga zuciya yake tasowa. Idan zuciyar mutum Allah ya taimake shi, ya bi hanyoyin da ake samun cin nasara da walwala da kwanciyar hankali, kuma aka yi dace zuciyar shi ta karanta mishi haka, sai ka ga mutum cikin walwala da kwanciyar hankali. Sai ka ga wani yana cikin halin rashin lafiya, ciwo ya tsananta gare shi, kana tambayan shi ya jiki, yana faɗin alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya natsar da wannan zuciyan. Sai ka ga wani ruwa ya rushe mishi gida, kana tambayan shi malam ya ruwa, sai ya ce ruwa ya yi gyara, yana kunyan ya gaya ma Allah wata kalma wanda za ta fusata Allah. Sai ka ga mutum yana cikin halin talauci, yau ta faɗa masa, ba shi da abincin yanzu ballantana na anjima. A ce malam ya rayuwa, ya ce godiya ta tabbata ga Allah. Yana nan dai zuciyar shi tana cikin natsuwa da walwala da kwanciyar hankali. Kai kana iya ganin shi a sahun farko ya kankame yana sallah, ba za ka iya gane wannan bai karya ba, ba za ka iya gane wannan bai ci abincin rana ba, ba za ka iya gane wannan ko account ba da shi ba, ballantana a ce akwai miliyoyi a cikin account ɗin. Me yasa? Natsuwa, walwala, jin daɗi da Allah subhanahu wata'ala ya zuba a cikin zuciyansa. Amma mutum yana iya zama yana da abubuwa na rayuwa wanda a zahiri su ake tsammani in an same su a ji daɗin rayuwa, amma matuƙar bai bi hanyoyin da addini ya shar'anta a bi a samu natsuwa da walwala ba, sai ka same shi cikin tashin hankali. Wani yana nan yana da miliyan 1 a cikin account ɗinsa, wani yana da 100,000 a cikin account ɗinsa, wani a ƙasan matashinsa yana nan da 50,000. Amma shaiɗan yana gaya mishi, kai kai fa matalauci ne fa, ba fa ka da shi fa, ba ka da shi, kai kana lallaɓawa ne fa kawai. Idan ya kalli zahiri ga abubuwan jin daɗi a tare da shi, amma sai shaiɗan ya riƙa nuna mishi, kai fa wallahi ina, kai baka cikin jin daɗi. Alhalin gashi da lafiya, gashi da lafiya, gashi inda yake zaune makila akwai aminci, amma sai shaiɗan ya riƙa nuna mishi, ina, ai kana da problem, problem ɗin kama ai ya kusa taɓo sama, ya kusa taɓo sama. Inda ka kira shi yanzu a babi na imani, ka tambaye shi meye matsalarka, meye damuwarka, wallahi ka ga malam, ka ga ina son in yi kaza ban yi ba, ina son in yi kaza ban yi ba, ina son in yi kaza ban yi ba. To da ka yi mishi abin da wani daga cikin magabata Ya yi ma wani daga cikin masu ƙorafi a rayuwa. Wani daga cikin masu ƙorafi a rayuwa ya samu wani daga cikin magabatanmu na ƙwarai, malamai na Allah, ya ce, "Ala gafata malam, ni yau ta tasa ni a gaba, ba, ba, ba," ya ta lissafin babu. Sai malamin ya ce, "To, idan ka yadda, roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya baka waɗannan abubuwan duk da kake nema, amma ya karɓi idonka." A sai ce, "A algata malam, ido kuma? A a a a bari, a bari." Sai ya ce, "To shikenan, Allah ya baka duka waɗannan abubuwan, amma a karɓi hannayenka duk, Allah ya sanya hannayenka su shanye." Ya ce, "A'a." "To, a karɓi ƙafafunka." Ya ce, "A'a." Da malamin ya ta mishi lissafin irin ni'imomin da yake ciki, sai gashi ashe ni'ima da arzikin da yake ciki miliyoyi ko biliyoyin kuɗi ne, ko ma ba za su iya ƙididduguwa ba. Amma duk shaidan ya rufe mishi ƙofa, ya rufe mishi ido, yana nan kai kana da problem, ai kai problem ɗinka shikenan kawai, kai khasirar duniya wal akhirah, kai kai asaran duniya da lahira, kawai ka zo rakiya ne a duniya. To don haka shi ya sanya idan ka tambayi menene haƙiƙanin as-sa'ada, cin nasara, sai malaman musulunci su ce maka wani irin yanayi ne wanda ke sanya mutum ya iya gudanar da rayuwansa, yana kuma cikakken yaƙini cewa rayuwansa kyakkyawar rayuwa ce, ya kuma kuɓuta daga ƙaiƙayi da damuwoyi da ƙunci na zuciya da tashin hankali da rashin walwala. Da haka wannan ita ce as-sa'ada. Mutum yana rayuwa kuma alhamdulillah tun daga zuciyansa yana fassara cewa irin wannan rayuwar da nake yi, rayuwar da ta cika da imani da Allah da ran tashin alkiyama, rayuwar da ta cika da Alƙur'ani mai girma na cikinta, shiryan manzon Allah na cikinta, to me na rasa? Shikenan kawai sai ga cewa kai wannan rayuwa ta yi daidai. Da haka duk wani kunci da cuta na zuci da tashin hankali, shikenan duk ya san ce daga gare shi. Akwai wani babban sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ana kiran shi Abu Dhar Jundub bin Junada. Waɗansu daga cikin ɗalibansa cikin tabi'ai sai suka ɗan yi mitin, suka ce, "Mun lura dai malam fa matalauci ne, ya kamata abin da za a yi mu ɗinka ma malamin nan namu riga, ko kala ɗaya ko kala biyu." To amma kuma Hausa suna cewa sanin hali ya fi sanin kama. Sai suka ce, "To amma kafin mu ɗinka ma malam, mu tuntuɓi malam, ga plan ɗinmu, ga tsarin da muke yi, shirye-shiryen da muke yi, malam me za ka ce?" Da suka je suka tuntuɓi malam radiyallahu ta'ala anhu, suka ce, "Gashi muna shirin mu ɗinka maka tufafi kala ɗaya ko biyu." Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Wannan fitina ce babba." Ya ce, "Allah ya bani jaki da nake hawa ina harkokina na yau da kullum. Allah ya bani ɗaki wanda da ni da matata ana samu ana rufe asiri, ɗan ɗaki guda ɗaya." Ya ce, "Gani da kaya kala biyu a duniya, ɗaya na sawa ko da yaushe, ɗaya kuma ranar Juma'a, ranar Idi, idan zan yi baƙi sai in caɓa kwalliya da ɗaya." Ya ce, "Me nike nima kuma a duniyan nan bayan waɗannan abubuwa?" Daga nan da ya faɗi wannan sananniyar kalmar tasa, ya ce, "La hajata li fi duniyakum." Kai ni wannan duniya ta wallahi ban da bukatanta, ina cikin kwanciyar hankali na za ku tada min da hankali ku ce sai an ɗinka min riga, wanke rigan ma ya ishe ni fitina misali. To kaga wannan ya dace da sa'ada, ya kuma gane inda duniya ta sa gaba. Ashe ba tarin kaya ba ne sa'ada. Allah gafarta Malam Bakar Gumi. Waɗanda suka zauna da shi ƙud da ƙud, su malam na san kun zauna da shi ƙud da ƙud. Tufafin Malam Bakar Gumi guda nawa ne? Guda biyu ne ko uku, tsananta kenan. Amma zai zo ya tafsiri, ya fitar da gaskiya, inda ta kama ya dariya ya dariya, inda ta kama ya wa'azi ya wa'azi, inda ta kama ya nasiha ya nasiha, har ma a zo a tallata mishi duniyan. In aka ba shi ita nan take sai ya kyautar da ita. Mu ma da ba mu yi zamanin da shi ba, mun dai samu labari ne, har sai mu riƙa jin zafin an kawo malam mota ko ganin motan da ya baya kyautar. Wani yana jin kai ina ma da ni ne, wayo Allah. Shikenan.
Shi Allah subhanahu wata'ala cire mishi raɗaɗin da ke cikin duniya, ya cire mishi raɗaɗin, ya cire mishi ƙuncin, ya cire mishi tashin hankalin da ke cikinta. To don haka wannan ita ce abin da ake kira da as-sa'ada. To amma jama'a musulmi, kan mu je da nisa, as-sa'adan nan ba ta samuwa ga mutum har sai ya samu waɗansu abubuwa guda uku. Suka ce su ne arkanu sa'ada, su ne rukunai, ginshiƙai kenan, foundation kenan wanda ake gina sa'ada a kanta. Suka ce abu na farko, sai ya samu khairiyatul zati, sai ya samu zati, gangan jiki mai cike da alkhairi. Idan aka ce gangan jiki mai cike da alkhairi, ana nufin gangan jikin da yake imani da Allah da ran tashin alkiyama ya huda zuciyanta, imani da Allah da manzanninsa da littattafansa da ranar tashin alkiyama da imani da kaddara ya huda wannan zuciyan. Sannan kuma wannan zuciyan ta tsarkaka daga cututtukan da suke kama zuciya, wanda yake cutan zuciya ya fi cutan gangan jiki haɗari. Cututtukan zuciya suna da yawa, amma mun san cewa munafinci na daga cikin cututtuka na zuciya, wanda cutan munafinci shine mutum ya ɓoye kafirci yana bayyana musulunci. Shine idan musulunci ya ci gaba sai mutum ya riƙa jin zafi, in musulmi sun ci gaba sai mutum ya riƙa jin zafi, idan kafirci ko kafirai a zahiri sun ci gaba sai mutum ya riƙa murna yana farin ciki, yana ganin ababen suka a cikin musulmi amma bai ganin ababen suka a cikin kafirai. Da irin almaniyanci, secularism. Ma'anar secularism shine bambancewa tsakankanin addini da rayuwa. Addini kawai a bar shi a masallaci, a zo a yi sallah, a yi karatu a islamiyya, amma wani hanya za a bi a samar da shugabanni? Suka ce musulunci bai da ta cewa anan. Wata hanya za a ba a samu kuɗi, kasuwanci kenan? Suka ce musulunci bai da magana a nan. Wata hanya za a ba a yi zamantakewa tsakankanin makwabta, tsakankanin manya da ƙanana, tsakankanin talakawa da masu arziki, tsakankanin shugabanni da wanda ake shugabanta? Suka ce musulunci bai da baki a nan. Musulunci dole ya taƙaita kawai a masallaci, sai kuma an je makarantar islamiyya ko makarantar allo. Almaniya kenan. Wannan aƙida ce ta munafinci, cuta ce daga cikin cututtukan zuciya. Riya, yin aiki don a ji ko don a gani da nufin samun sakamakonsa kafin mutuwa, ita ce ma'anar riya. Duk aikin da mutum ya yi ta a duniya yana fatan ya ci amfaninta daga lokacin da ya aikin har ya zuwa jim kaɗan kafin mutuwansa, wannan aikin ita ake kira riya. Wanda ya aiki saboda ya suna, wanda ya aiki saboda ya samu kuɗi, aikin da ake kusantan Allah da shi. Wanda ya aiki saboda yana son ya samu wani romo na duniya kafin mutuwansa, wannan aiki shine ake kira riya. Kishiyanta ita ce ikhlasi, shine duk aikin da kake fatan ka ci gajiyansa daga lokacin mutuwanka har ya zuwa gaba, shi kuma shine ikhlasi. Wanda ya aikin alkhairi yana fatan idan na zo mutuwa in mutu da kalimatu la ilaha illallah, ikhlasi kenan. Wanda ya aiki yana fatan in na zo mutuwa Allah ka sa mala'ikun rahama su sako mini, ikhlasi kenan. Wanda ya aiki yana fatan in na shiga cikin kabari in samu sukunin mai da jawabi, ikhlasi kenan. Wanda ya aikin alkhairi yana fatan idan aka tashi alkiyama in shiga aljanna, ko in zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko in tsira daga wuta, to wannan aiki shi ake kira ikhlasi. To riya na daga cikin cututtukan zuciya. Ga hasada, cututtuka ne daga cikin cututtukan zuciya. Me ce hasada? Kaga Allah ya yi ma wani wata ni'ima, sai zuciyanka ta ji zafi, sai zuciyanka ta ji zafi, sai wani ya fara tunanin, kai, da ma Allah zai salwantar da wannan ni'iman daga wani fa, ko da ni ban samu ba, duk a tare a rasa. First class haɗarin abin nan kenan na hasada, mafi girman sharri kenan.
Duk a taru a rasa. Mai raka ta ita ne wanda zai ga Allah ya yi ma wani mutum ni'ima, sai tunanin ka da ma ni Allah ya ba wancan, ko da shi wancan zai rasa, ai ne nufi cancanta. Haka zuciyar shi take gaya masa. Hassada ce mai martaba ta biyu. Hassada mai martaba ta uku ita ce ka ji cewa to Allah ya bar mu wancan ɗin nashi, amma ni ma a bani, ni ma a bani. Ita ma wannan hassada ce. Hassadan da babu matsala a kanta ita ce hassadan da za ka ga ni'iman Allah akan wani, ni'iman nan ko na addini ko na rayuwa, sai ka ji ce Allahu akbar, kaga inda Allah ya ba wani falalansa, to mu ma muna fata daga Allah, shi kuma wancan Allah ya sanya mishi albarka a ciki. Shine ma'anan was'alullaha min fadlihi da Qur'ani ya kawo. Was'alullaha min fadlihi. Ita ma wannan nau'in hasada ce, amma babu laifi a kanta ita, saboda da kaga hakan ka yi addu'a ta alkhairi, kuma ka koma ka roƙo mai shi ne, shi kuma wancan kai mishi addu'an Allah ya sanya mishi albarka a cikinta. To da haka wannan na daga cikin cututtukan zuciya. Kaga cikin cututtukan zuciya akwai alghafla, rafkana. Rafkana, mutum ya rafkana daga ambatan Allah. Akwai alƙaswa, bushewar zuciya. Duk abin da ke sa zuciya ta taushi, mutum ya zama mai tausayi, sai kasance shi mutum bayi da shi. Wannan cuta daga cikin cututtukan zuciya. Irin wannan ne ke kama wasu, sai kaga wani zai iya yanka wani, wani zai iya kama wata mace yanke mata nono, wani zai iya kama wani yaro yanke mishi gabansa, wani zai iya ɗaga adda ya sari ɗan uwansa. Waɗansu a babin siyasa za a fito a yi jihadi tsakankanin magoya bayan wani da magoya bayan wani, duk suna faɗin la ilaha illallahu, irin yadda manzon Allah ya riƙa saran su Abu Jahal, su Abu Jahal na saransa, haka shi ma zai ɗaga hannu yana saran musulmi, musulmi na saran shi, wa duk a mataki ne nan na hamayyan siyasa. Kaswa kenan, bushewan zuciya kenan. Sun makasar qulubukum min ba'di zalik. Cututtukan zuciya suna da yawa. Abin da nake so a gane a nan shine mutum ba zai samu khairiyatu zati ba har sai ya cika da imani da Allah, da imani da manzannin Allah, da littattafan Allah, da mala'ikun Allah, da tashin alkiyama, da imani da ƙaddara. Sannan kuma ya tsarkaka daga cututtuka irin ta zuciya. Su ne na buga misali a kansu yanzu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, sai ka same shi sannan za ka samu sa'ada, khairiyatul hayati, rayuwa mai alkhairi. Menene rayuwa mai alkhairi? Ita ce rayuwar da ta cika da alhikima. Menene ma'anar alhikima? Al'isaba fil qawli wal amal. Duk magananka ya zama ya dace, aikinka ya zama ya dace. In ka buɗe baki za ka farta, za ka farta abin da shari'a ta yarda da shi. In ka miƙe za ka yi aiki, za ka aikata abin da shari'a ta yarda da shi. Alhikima kenan. Wal ma'arifa, ga ilimi, baya ga ilimin addini kuma ilimi na zamantakewa. Wani na san shi mai saurin hushi ne, na san inda zan zauna da shi. Wani na san shi mai ɗan san a miƙa mishi ne, na san irin zaman da zan yi da shi. Wani mai neman girma ne, na san irin zaman da zan yi da shi. Wane mai neman kaza ne, na san irin zaman da zan yi da shi. Mata biyu ka haɗa, ko uku ko huɗu, kowace ka laƙance ta, ka gane inda rayuwanta take, kowace kana gudanar da ita gwargwadon inda rayuwanta take. To haka nan kuma abokan mu'amalanka, waɗannan 'yan birni ne, da haka idan zan yi magana da su zan musu harshen 'yan birni. Waɗannan mutanen 'yan uwana ne mutanen karkara, da haka zan yi musu magana irin na mutanen karkara. Waɗannan wayayyu ne masu ilimi, kar ka je kana musu magana irin na waɗanda ba su san makaman aiki ba. Waɗannan maza ne, bai daidai ka zo ka zauna kana musu inda ake ma mata wa'azi ba. Wa'azin maza daban, wa'azin mata daban. Alagawata nan ko? Yawwa, don haka kar ka je ka ɗauko wa'azin da ake ma mata ka zo kana baje ma maza, sai wani ya ce ka wannan ɗan daudin malami ne. Saboda su mata wa'azin su atifa ne, kawai ka gaya musu abin da zai karya musu zuciya ne. Bai dame su kai ta wani takharijin hadisi a kharajahu al-Bukhari fi kitab al-adab, duk kai ka san wannan kitab al-adab din, kai ne Bukharin su, kai ne kitab al-adab din su. Gaya musu abin da zai karya musu zuciya, saƙon Allah ta shiga cikin zukatansu.
Da haka wani gurin marere cewa za ka yi, wani gurin fashewa da kuka za ka yi, haka nan. To kowane shine ma'arifan da ake nufi. To idan ya kasance kana da irin wannan, to ka buɗe ƙofar da za ka samu as-sa'ada. Haka nan kuma khairiyatu za tana samuwa ne idan mutum ya zama shuja, mai jaranta. Ba kowane abu zai zo ya raunana ka nan da nan ka kasa kazar kazar ba. Wani aka gaya mishi wata magana sai ya kwana ɗaya yana jujjuya ta a cikin zuciyarsa, ya kasa fita kasuwa. Wannan mutum bai buɗe ƙofar samun sa'ada ba. Sai ka zama jarumi, inda ta kama a zagi hannu a zagi, a naɗa hannu a naɗi. Inda ta kama yanzu ba naɗa hannu ba ne, gudu ake so a yi, naɗa ƙafan wando kawai malam karari. Ƙila an fahimci inda yawa inda take da buƙatuwar lallashi da ban magana, kar ka ce to shi kuma a lokacin nan faɗa za a yi. Bi ma'ana sai ka sami irin wannan. Sannan sai ka sami al'adala a rayuwanka, ka zama mai adalci. Ƙiyayya da soyayya kar ta hana ka adalci. Akwai wanda yake bai iya soyayya ba, yana soyayya duka sai idan shi rufi. In yana faɗin alkhairin wani sai ka ɗauka wancan mutumin kamar wani mala'ika ne ko wani annabi ne daga cikin annabawa. Hakanan kuma kada ƙiyayya ta sa idan ka yi rufe akan alkhairan wani, akan alkhairan wani, saboda yanzu kun samu takon saƙa. Da haka in ka tashi kawai shikenan sai ka yi mishi wankan tsarki kaman ba shi da wani alkhairi. Bari ɗan wani waske kaɗan. Kaga ƴan uwanmu ƴan siyasa, wannan matsalin suka faɗa cikinta, suke ta samun wahala, shine babu al'adala. Idan mutum ya alkhairi takwas, ya sharri biyu, to in kana son ka faɗi sharri nan, to ka faɗi kuma alkhairin, ka faɗi alkhairin, ka yi balansin kenan. Yau wani abokin hamayyanka ne, to kada ka ɓoye, ka faɗi cewa eh, wani yana da alkhairi iri kaza, iri kaza, iri kaza, amma a babi kaza ya gajiya. Ko kamfen za ka yi, sai ka kamfen da wannan. To sai ka samu khairiyatul abin na khairatul hayati. Haka nan kuma za a samu khairatul hayati idan ka samu al'insaniya, mutuntaka. Akwai waɗansu ababe da yake su sunansu mutuntaka ne. In ka duba littafi kila baka ganin su a rubuce cewa abu kaza haramun ne ko abu kaza ba daidai ba ne. Ina misali, sai mutum ya share ƙofar gidansa kawai, kana zuwa sai ka zauna, sai ka share ki, sai ka tara mishi a ƙofar gida, sai ka tashi, sai ka bar mishi a ƙofar gida ko bawon gyada. Idan ka duba littafi ba za ka ga an ce sharrake a ƙofar gidan mutane ka tashi ka bar shi haramun ba ne, amma mutuntaka bai nuna haka ba. Mutuntaka bai nuna haka ba. Akwai son kai. Yanzu an zo da abu, mutum uku za a ba, sai ka ce ah, to ai ga ɗana shi ma ai qualified a bashi wannan abin. A irin wannan son kan insaniya ba ta da wannan ba. Mu a ɗabi'an Bahaushe mun san yana da ɗabi'an kawaici, Bahaushe ko Bafillaci, wani lokaci sai a duki ɗan shi ma sai ya kau da kai, bai san son kai ba. To wannan insaniya kenan. Wa'annan kaɗan ne daga cikin irin ɗabi'un da sai idan ka haɗa su ne sannan za ka samu khairiyyatul hayati. Za ka zauna da kowa lafiya, za ku ɗasa da Allah subhanahu wata'ala, za ku daidaita da mutane. Kowa in ka gan shi yana maka addu'a ta alkhairi, kana mishi addu'a ta alkhairi. To in ka samu wannan, ka sami rukuni na biyu daga cikin rukunan as-sa'ada. Sai rukuni na uku, khairiyatul masir, shine alkhairin makoma. Jama'a musulmi, duk wanda ya gama wannan rayuwar, ya gama wannan rayuwar sai ya mutuwa mummunan mutumin da yake makomansa ita ce wutan jahannama, wannan mutumi ya riga ya taɓe, ya halaka, ya bani, ya lalace, ya shiga uku. Allah ka tsare mu. Duk halin da ake ciki, ko ana ha maza ha mata, ka mutu da imani ka shiga aljanna. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ce kada ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Da haka duk hanyar da ka san zaka bi ka mutu musulmi, kawai ka bi hanyar nan. Akwai talauci a ciki, akwai menene a ciki, akwai duk inda zaka mutu musulmi, to ka bi wannan hanya, saboda makoma nagartacce ingantacce. Man ahabba an yuzahzaha anin nar wa yudkhala aljannatu Falta'atuhu maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wal ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, kamar da al-Imam Muslim ya ruwaito. Da haka kai bakin ƙoƙarin ka mutu kawai akan musulunci, akan imani. Allah yake ce, a manzo Allah yake cewa duk wanda ke kwaɗayin a shigar da shi aljanna, a tsamar da shi daga wuta. Kun ji waɗannan abubuwa guda biyu? Wanda ke kwaɗayin a shigar da shi aljanna, a tsamar da shi daga wuta. Kai, kafin faɗi ƙarshen hadisin nan sai na ji cikinmu nan, don Allah wa yake son a shigar da shi aljanna, a tsamar da shi daga wuta? A kowa dai wakilci kanshi. Allah ya saka mana. Kowa wakilci kanshi. Wane ne yake da bukatun haka? Ayya, lallai ne ga wani shafafu da mai can, su ban da su. Shafafu da mai ne. Allah ya ma albarka. Ga wancan na ga daga irin wannan ne Okasha ya samu wannan chance din. Annabi ya ce waɗansu mutane 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ko azaba ba. Nan take ɗaga ne ce, manzon Allah, a roƙi Allah ya shigar da ni cikin su. Nan take annabi ya ce kana ciki. Sai mutane suka ga garaɓasa, sai wannan ya ce ni ma, sai ya ce a Okasha ya riga ku, ba zan ci gaba da ba da wannan lasisin ba. Da haka duk inda aka faɗa aikin alkhairi, wane ne ke neman rahaman Allah, wane ne ke tsoron azaban Allah, daga hannu. Na Hausa sun sakan ce idan ka faɗi a bakin 'yan amin, shi kenan magana ta ƙare. Shi kenan daga lokacin aljannan ka sai ta tabbata, kubutanka daga wuta sai ya tabbata. Allah ka kuɓutar da mu daga wuta, ka shigar da mu aljanna. Sai annabi ya ce to duk wanda ke son waɗannan abubuwa guda biyu, lalle lalle mutuwan shi ta zo masa yana mai imani da Allah da ranar tashin alkiyama. Sannan kuma duk abin da kake so a yi maka, kai maka riƙa ma mutane. Wane ne zai so a sake mishi fuska? To kai ma ka riƙa sake ma mutane fuska. Wane ne zai so a yi mishi magana mai daɗi? Kai ma wa qulu lin nasu husnan. Wane ne zai so a yi mishi kyauta? Kai ma ka riƙa mutane kyauta. Haka ɗabi'an take. Ba wani ne Alhaji wani da Alhaji wani ne kawai su ne kawai ake so su miƙa ba. Kai ma ka ɗan riƙa miƙawa, ko ka ba addini ko ka ba wanda ka fi shi samu. Da haka malamai suna cewa idan kana so ka samu sa'ada, to ga wata ayan Alƙur'ani mai girma jami'a wacce ta zo tana bayanin hanyar da ake bi a samu sa'ada. Allah subhanahu wata'ala yake faɗi a cikin sautin Nahali, ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah yake cewa man amila salihan, duk wanda ya aikata kyawawan aiki, salihan, kyawawan aiki. Kafin mu je da nisa, menene kyawawan aiki? Su ne aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk inda ka ji Qur'ani ya kawo amalan salihan, to kawai aikin annabi ake nufi. A cikin ƙarshen Suratul Kahfi, Allah subhanahu wataala yana cewa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbi ahada. Al-Imam Ibn Kathir da yake tafsirin wannan ya nakalto daga wanda daga cikin magabata, ya ce shine ma kana khalisan sawaban, sai aikin da ya zama da ikhlasi kuma sawaban, bi ma'ana ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Domin manzon Allah ne mutum ɗaya tak wanda baya kuskure, duk abin da ya yi daidai ne, ba shi da ɗabi'an Allah wadai, ballantana ɗabi'an asha, ballantana ɗabi'an bai dace ba ko bai kamata ba ko kuma da ba haka aka yi ba. Duk ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nagartattu ne, ingantattu ne, ɗabi'un da ke sa da ke yaddar da Allah ne, ɗabi'u ne da ke haifar da zaman lafiya da walwala da kwanciyar hankali. Da haka shine amalan salihan. Sai Allah ke cewa duk wanda ya aikata kyawun aiki min zakarin aw unsa, cikin maza ko mata, wa huwa mu'min, da sharaɗin yana mummuni. Kenan duk kirkin kafiri, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya kaunan kafiri. Duk kirkin kafiri a ido, gashi da kyauta, gashi da faran faran, gashi da waye, gashi da waye, to fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai. Da haka shi yasa mu ma sai dai mu ƙi su, sai dai mu ƙiyayyen da muke makafirai wata irin ƙiyayya ce cakuɗe da tausayi, cakuɗe da tausayi, ba wai ƙiyayya ce zallanta ba. Shi yasa ba za mu je mu kashe kafiri ba. Mu musulmi ba ma irin wannan ta'addancin. Mu za mu shiga cikin kafirai ne, mu zauna da su, mu musu magana mai daɗi, mu kiranye su zuwa ga Allah, su yi imani da Allah.
Akan wannan za mu ci da su, za mu sha da su, za mu yi musu kyaututtuka, su ma in suka yi mana kyauta za mu karɓa. Da manufan me? Da manufan su gane gaskiya, su karɓa addinin Musulunci. Da haka ƙiyayyen da ke tsakankaninmu da kafirai ba ƙiyayya ce zallanta ba, ƙiyayya ce mai cakuɗe da tausayi da rahama. Shi yasa muke zuwa muke musu da'awa. A daidai wannan gaban yana da kyau ɗan yi tsokaci. Za ka ga a ƙasan nan rikita-rikita na yawan faruwa, sai ga an fito ana ta wai a zauna lafiya, ai waye ai waye. Wallahi babu wani musulmi a ƙasan nan, wani malami ko akan mimbari ko a majalisin karatu, wallahi babu wani malami da zai ce ku je ku sayi makami, ku je ku faɗa ma waɗanda ba musulmi ba ƙasar nan. Babu wannan malamin, ba kuma taɓa yi ba ma a tarihi. Mu duk karatuttukan mu komi a baje yake, ba abin da muke a ɓoye. Kuma alhamdulillahi su masu leƙen asiri suna shiga cikinmu, suna ma nan a nan mun sani, suna jin kalmominmu, suna ganin aikace-aikacenmu. Mu ba mu da irin wannan ta'addancin. Akwai wata tafiya da ta kama ni, ni ɗin nan na kama hanya zan tafi shancin ka, ita dai ba ta gani ba. Kaga wannan wauta ne, wannan shiririta ne. To duk wanda ya riƙe Allah, sai Allah ya cire mishi irin waɗannan nau'o'i na raɗaɗi na rayuwa. Gashi za a yi miki kishiya ne, amma kin tasa Allah a gaba, ga kyawun ayyuka, ga imani nagartacce, imanin da ba a cakuɗa shi da shirka ba. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya, ba su raba ƙafa ba. Allah ce wa'annan su ne suke da aminci a rayuwar duniya, su suke da aminci yayin mutuwa, su suke da aminci a cikin kabari, su suke da aminci ranar tashin alkiyama. Kuma waɗannan su ne shiryayyu a duniya, su ne shiryayyu ranar tashin alkiyama. To don haka al'imam Ibn Kathir yake cewa da kan aka ce alhayatu tayyiba ta haɗa duk wata ƙofa ta natsuwa da hutu da kwanciyar hankali. To Allah ya lamunce maka in dai kai kyawun ayyuka ka gina shi akan imani, zaka samu walwala da natsuwa da kwanciyar hankali. Ya Allah, cikin falalanka, ba don mun isa ba, da rahamarka, ya Allah ka azuta mu da nagartaccen imani da kyawun ayyuka. Allah ce wala najziyannahum ajrahum, kuma wallahi za mu ba su ladan aikinsu bi ahsani ma kanu ya'malun, sama da ko mafi alkhairi, mafi kyau fiye da aikin ma da suka aikata a duniya. Al-imam Ibn Qayyim, kamar yadda ya faɗi a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, ya ce tauhidi, at-tauhidi yaftahu lil abdi babal khair was surur wal ladhati wal farahi wal ibtihaj. Yace tauhidi shine sirri a rayuwa gabaki ɗaya. Duk wanda ya riƙe tauhidi, to tauhidi shi ke buɗe ƙofan duk wani alkhairi, shi ke buɗe ƙofan walwala da farin ciki da jin daɗi da kuma annashuwa. Motan musulmi ne ta kama tana ƙonewa, sai ka ji musulmi na faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ba shi natsuwan zuciya da kwanciyar hankali. Dan shi ko ɗayan fa motan shi tana ƙona, sai dai wayyo Allah wayyo, bai ma san Allah ba, wayyo wayyo wayyo. Sai ka ji mummuni yana cikin raɗaɗin rashin lafiya yana faɗin ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Har wani ma daga cikin mummune da wannan kalman zai cika. Ina jin al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi, ana ba da labarinsa ko shi ko wani daga cikin magabata, lokacin da cuta ta yi mishi tsanani, sai biyu daga cikin ɗalibansa suka ce mu je mu gaida malam. Sai suka je suka samu malam kusan ya fara shiga gargara. Allahu akbar. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce mu laƙana ma malam kalman shahada. Sai ɗayan ɗalibin ya ce ina jin kunya a ce inda na san malam da imanin malam da irin yadda ya zauna a duniya ya bauta ma Allah, a ce wai yau ni ne nake laƙana mishi kalmar shahada, ina jin kunya. Sai suka ce to abin da za a yi, mi muraji'an hadisin, muzakaran hadisin a gaban malam, mi muzakaran hadisin. Sai suka koma gaban malam, wani da Allah tuna min hadisin nan, man kana akhiru kalamihi, me isnadin sa? Allah yana son ya fitar da wani abu a gurin.
Duk cikin su hufazu ne fa na hadisi. Kawai sai ɗaya daga cikin ɗaliban sai ya ɗauko qala haddathana fulan, qala haddathana fulan, qala haddathana fulan. Kawai sai isnadin ya rikice mishi, ya kasa ci gaba da hadisin. Sai ɗayan ɗalibin sai ya karɓa, sai ya ce eh, ga isnadin, qala haddathana fulan, qala haddathana, a shi ma sai abin ya rikice masa. Malam yana kwance yana gargaran mutuwa, sai ya ce qala haddathana fulanun, qala haddathana fulanun, qala haddathana fulanun, an wani qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illa Allah. Daga lokacin bai ƙarshe barin shi fita. Kai ka san an gina mutanen Allah a gurin nan, an gina mutanen da suka rayu cikin sa'ada, da haka raɗaɗin ciwo bai shagaltar da shi daga la ilaha illallah ba. To abin da ake so kenan. Da haka shine al-Imam Ibn Qayyim ke cewa tauhidi shi ke buɗe ƙofa daga cikin ƙofofin a wannan. Malamai suna bayanin cewa bai taɓa yiwuwa a samu sa'ada ta cika har sai kuma an samu kyautata ma bayin Allah. Baya ga tauhidi da imani da ayyuka na ƙwarai, to sai kuma an sami kyautatawa zuwa ga bayin Allah. Idan muka ce bayin Allah, mutum na farko mafi daraja a wurinka kai mutum shine iyayenka. Allah ce wabil walidaini ihsanan. Matukan kana son ka samu kwanciyar hankali da natsuwa da walwala a duniya, sai ka kyautata ma iyayenka. Ba lakca akan iyaye zami ba, amma har malamai suna faɗi cewa duk wanda kaga ya walakanta a duniya yana bara ko a bakin titi ko a gidan mai ko makamantan irin waɗannan wuraren, to kai rantsuwa da Allah cewa bai bi iyayen shi ba. Duk wanda ya biyayya ga iyaye, Allah baya walakanta shi haka. Idan mutum ya zauna a bakin titi yana bara, kenan duk mai motan da ya zo sai ya buɗa mishi ƙura fa, duk mai babur sai ya buɗa mishi ƙura, duk mai tafiya a ƙafa sai ya buɗa mishi ƙura. Wani walakanci ya wuce wannan a duniya? Duk wanda ya bi iyayen shi baya walakanta a duniya. Jama'a musulmi, ya zo a cikin hadisi ce akwai laifuffuka guda uku wanda Allah baya jinkirta sai an je tashin alkiyama. Tun a duniya yake fara ɗaukan mummunan mataki akan bawa. Daga ciki akwai saba ma iyaye. Akwai waɗanda ba su ɗauki iyayensu mutane ba, wai an kai lalacewan da yake uba yana da shawaran da yake so ya kawo maɗa, sai ya ce to dama wane ina ne shawaran ne ko za a yi, baba ka daina mun haka, ka daina, na gaya maka ban so. Baban ne zai ce a'a, dama na ce shawara ne, in ka ga yayi to ka daina mun haka, a to shikenan. Wai wannan ɗa ne wanda uban nan ya haifo ya rene shi, wai yanzu ɗan ya zama wani abu, yana da bakin da zai ma uban shi tsawa. Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan kariman wakhfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Wajibi ne kai musu magana ta girma, kai musu magana ta daraja, ka baza fakafakanka su taka ka yanda suke so. Kai wani hadisi yake cewa ko da iyayenka za su umarce ka akan ka fita daga cikin dukiyanka da 'ya'yanka, baka da zaɓi sai ka fita, in dai ba da niyyar musguna maka da cutar da kai da takura ma rayuwanka ba ne. Yau ka gama ginin gida, ka samu shekara kusan 8 da allowance ɗinka da waye duk ka tattara, ka gina gidan kusan miliyan 20. Ka zo ka ce baba to alhamdulillah da yau an gama gida, an yi tiling, an yi wayarin, an zuba carpet, an sa wane ne, duk an yi decorating ɗin gida. Ya ce to ran yaushe kake fatan ka tari? Ka ce ina son insha Allah ta'ala ran 10 ga watan Disamba. Ya ce to kawo mabuɗin gidan, zan je in duba gida. Kawai sai ka samu da shi da tsohuwanka kawai sun riga sun je sun kama ɗaki, shi ya kama can, ita ta kama can. A shar'ance ba ka da zaɓi, sai dai ka zo ka ce baba ashe kuma an tare a sabon guri, Allah bai sa baba an shiga a sa'a, Allah sa an shiga a sa'a, alkhairan da ke gurin Allah sa da da shi. Wannan girman haƙƙin iyaye fa ya wuce wannan, billahi lazi ya wuce wannan. In kana da wata magana ne sai dai ka raɓo ko ka je ka sami abokan mahaifin, ka ɗan samu abin da za ka ba su, ka ce dan Allah ku je ku lallashi baba, dan Allah ya haƙuri ya gafarce ni, dan Allah zan mishi fentin ɗakin na ya bani ɗaki na. In ya ga dama ya ba da shi kenan, in bai ba da ba haka nan za ka haƙura.
Kuma na rantse da Allah bai saba ma Allah ba. Anta wa maluka li abika, haka manzon Allah ya ce, kai da dukiyanka duk na babanka ne. Da haka jama'a, mi hattara da iyaye, mi hattara da iyaye. Sheikhul Islam Ibn Taymiya yana cewa wa sa'adatu fi mu'amalatil khalq an tu'amilahum lillahi fatarjullaha fihim wa la tarjuhum fillahi wa takhafuhu fihim wa la takhafuhum fihi wa tuhsinu ilaihim raja'a thawaballahi la li mukafa'atihim wa takuffa an zulmihim khawfan min Allah la minhum. Haka ya faɗi a cikin Majmu'ul Fatawa. Ya ce sa'ada, cin nasara, jin daɗi a gurin mu'amalanka da mutane shine ka riƙa mu'amala da mutane don Allah, ka kwaɗaici Allah cikin mu'amalan da kake ma mutane, ba ka kwaɗaici mutane cikin mu'amalan da kake ma Allah ba. In na yi maka dariya, na yi maka ne don in samu lada a wurin Allah, na yi maka ne domin Allah ya ji daɗi, Allah ya yarda da ni. Ba kai zan riƙa yin ma Allah aiki domin kai ka ji daɗi ka riƙa sakin mun fuska kana mun dariya ba. Haka nan kuma ka tsoraci Allah cikin al'amarin mutane. Da haka yanzu Allah nake tsoro yasa ba zan cutar da 'yan uwana da hannuna ko da harshe na ba, ba zan riƙa ɗauke ɗauke ba, ba zan riƙa ɗauke takalman mutane a masallaci ba, ba zan riƙa ɗauke wayan mutane ba. Kai idan ma wani ya yadda wayarsa ko ya yadda dukiyansa, ina jin tsoron Allah a cikin zuciya na, cikin mu'amala na da shi, zan je in tallata wane ne ya yadda wayarsa, wane ne ya yadda kuɗi iri kaza, wane ne ya yadda abu kaza, ga abinka. Saboda mene? Saboda ina jin tsoron Allah cikin mu'amalan da nake yi da kai. Amma kar ka tsoraci mutane cikin mu'amalan da kake ma Allah. Yanzu kana sallah ne domin tsoron kada mutane su ce baka sallah, ka tsoraci mutane kenan cikin mu'amalan da kake ma Allah. Kana sadaka ne domin kar mutane su ce baka yi, to ba a san haka nan. Kuma ka kyautata ma mutane kana mai kwaɗayin lada a wurin Allah, ba kana mai kwaɗayin irin godiyan da za su yi maka ba. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba ma neman godiya daga gare ku, ba ma neman wani sakamako daga gare ku, muna ciyar da ku ne kawai saboda girman Allah. Sannan kuma ka kame daga zaluntar mutane kana mai tsoron Allah, ba kana tsoron mutanen ba. To wannan ita ce sa'ada a cikin mu'amalanka da mutane. A wani magana na Ibn Taymiyya yana cewa al'imanu billahi wa rasulihi huwa jama'u sa'adati wa asluha. Kai a taƙaice dai, duk in kana neman menene za mu tattara a dunkule mu ce shine kawai a sa'ada, jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali, to yana cikin imani da Allah ne da kuma imani da manzansa, imani na gaskiya da kuma ainihin biyayya ta gaskiya. Malamai suke cewa ba a taɓa samun sa'ada sai an samu taƙawa, sai an samu ɗa'a ga Allah da ɗa'a ga manzan Allah da kuma nisantan zunubai. Sai suka kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Allah yake cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadidan, in za ku yi magana ku faɗi maganan da take sak, sadidan, maganan da take datacciyar magana, ingantacciyar magana, nagartacciyar magana. To wata magana kenan? Kaga Alƙur'ani mai girma shine mafi daɗin zance, shine mafi nagartan magana. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne mafi daɗin magana, su ne mafi ingancin magana. Maganganun magabata, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in, da manzon Allah ce khairun nasu qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, shine mafi daɗin magana. Daga nan sai kuma maganganu na al'ulama'ur rabbaniyun, malamai na Allah. Kai magana ka ce malam wani sahabi ne ko tabi'i ne ko tabi'u tabi'in ko kuma wani daga cikin jigajigan malamai na musulunci ya ce kaza, shine alƙaulus sadid. Daga nan kuma sai daɗaɗan maganganu da ke tsakankanin bayi, ba ƙarya, ba yaudara, ba ha'inci, ba rufa-rufa, gaskiya da gaskiya za ta gudanar da rayuwa kawai. In ka kyautata mun, in gode kuma in faɗi. In ka munana mun, A matakin farko in yafi, in na ji nayi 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 ya zama kamar wani katon dutse, yafiyan ya gagara. In zo in ce, kai malam, akwai fa dameji, abu kaza da abu kaza da abu kaza ya faru kuma ba daidai bane, ban kuma ji daɗi ba. Shi kuma shi ma zai amfani da waqulu qawlan sadidan, a abin da ya faru kenan, don Allah ka gafarce ni ka yafe min, amma ni ban fahimci shi a haka ba, ka ji hanzari na, ka ji hanzari na, ka ji hanzari na, amma don Allah ka yafe min. Kana iya cewa to a ƙarƙashin wannan fa sai da na salwantar da kusan 10,000 akan wannan rufa-rufan da kai min, da haka za mu raba asara, za ka biya ni 5,000. Ya ce to insha Allah ta'ala in Allah kai mu ƙarshen wata zan biya. Ƙaunar sadidan, an clearing ɗin wannan damejin, an wuce. To duk wanda ke neman sa'ada, Allah ce wa qulu qawlan sadidan. Idan kuka yaka, yuslih lakum a'malakum, sai Allah getta muku gabaki ɗaya aikace aikacen ku. Duk wani abin da ka tasa a gaba, ko addini ko a rayuwa, sai ka cin masa. Duk abin da ka tasa a gaba sai ka samu natsuwa da kwanciyar hankali a cikinsa. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sai Allah ya gafarta zunubanku. Wa may yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa wannan ya rabauta rabauta mai girma. Allah ka sada mu da wannan rabo mai girma. To idan mun fahimci wannan da kyau, sai kuma mu zo mu kalli waɗansu ababe da mutane suke kallon shi a ido kamar akwai sa'ada a ciki, kamar akwai natsuwa da walwala da kwanciyar hankali a ciki. Dubi al'amarin dukiya. A yau cikin kowane mutum 10 in ka ɗaga mutum takwas, menene kake ji in ka samu ka ɗaran matsara? Menene kake ji in ka samu ka wuce walaƙanci? Menene kake ji in ka samu za ka samu walwala? Da Allah jama'a, mene mutum zai ce? Kuɗi. Kuɗi a iya tunanin shi.
Ko khilafa ba.
Yawwa, ko kuma wani ya ce maka mulki, wani ya ce maka suna, yana neman ne ko ina a ji shi. Waɗannan abubuwan su ne ababen da a cikin tunanin mutane suke ɗauka akwai sa'ada a ciki. To bari mu ɗan ɗauko daga can nesa, ku hararo mun, ku saito mun, ga hoton ƙaruna can kuna kallo, ga hoton ƙaruna can, wanda ƙur'ani da ya faɗi ya ce ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala qawmu la tafra inna Allaha la yuhibbul farihin. Wai mabuɗan taskokin ƙaruna, mabuɗan na safe ɗin, ba wai kuɗin ba, aka ce sai an samu ƙatti 70 suke iya ɗaukan kiɗin mabuɗan. A wani fasan aka ce ƙatti 10. Kai mu ɗauka ƙato ɗaya ne kawai, a samu ƙato ɗaya a ce an mishi ganwo, an ɗora mishi mabuɗai na taskokin ƙaruna. Ko ne masu arziki da Allah, kowane safe ana iya sa kamar dubu nawa? Akan sa 10,000? Za a sa 10,000? Mala ce baka da shi ne. To ko da 10,000 goma ne a ce an haɗa kamar mabuɗai 100, misali nake badawa. To ballanta na kasan abin ya wuce haka nan. Amma ƙaruna ya gama tara wannan curin kuɗin, lokacin da ya fito fakaraja ala qaumi fi zinatihi, lokacin da yake sanya wani rangadi ya nuna ma Annabi Musa iyakansa a tunaninsa, ya fito cikin ƙawa da ado, an ci ado da zinarai da azurfa, ga dawakai, ga menene ga menene duka. Aka ce qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Masu son duniya wanda idan su yana nan akan duniya, ina duniya take, da suka ga Ƙaruna suka ce kai co yo Allah tir gagara malam, ina ma da mu ma muna da irin abin da Ƙaruna yake da shi, wallahi Ƙaruna ya haɗu ya dangane ya hai. Amma kun san ƙarshen Ƙaruna? Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Allah ya sanya ƙasa ta kama Ƙaruna, wani irin kamu te masa, take laƙwanƙwame shi a hankali a hankali. Ba wai lokaci ɗaya ne ƙasa ta kama Ƙaruna ta haɗiye shi ba, tana cin shi a hankali a hankali a hankali, gradually take ci. Ƙaruna yana nitsewa cikin ƙasa, yana ihu wayo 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 ina. Allah ce fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi, Wallahi babu wata ƙungiya, babu wata al'umma da ta isa ta zo ta taimaki Ƙaruna a wannan lokacin. Wa ma kana minal muntasirin, kai bai ma cancanci a taimake shi ba. Haka nan ƙasa ta laƙwame Ƙaruna. A wani hadisi manzon Allah ce wani mutum ya fito yana alfahari, yana fariya, ƙasa ta laƙwame shi, ya ce wa huwa ya tajaljalu fiha ila yawmi qiyamati, har tashin ƙiyama yana nan yana ƙarin tsa a cikin ƙarƙashin ƙasa. Dukiya ta yi Ƙaruna amfani, jama'a musulmi? Ashe as-sa'ada ba ta a cikin dukiya. To tunda mun ɗauko can nesa, bari mu ɗauko kusa-kusa. Sai dai ku yi haƙuri, amma sai an faɗi. Daga gidan mulki, daga gidan mulki, yau ya sauka a gidan mulki da daddare 12n dare, kashe gari na ofis ɗin EFCC, sai gashi da ankwa. Ina amfanin wannan mulkin? Da dama daga cikin waɗanda EFCC suke musu ɗaurin goro, da za a ba su zaɓi, ka gama mulkin nan amma daga nan sai gidan yari, abubuwan da kake jin kataran an ƙwace, an ɓata maka future da kai da zara'an kan a Facebook a wane ne ana faɗin wani ɓarawo ya ci dukiyan gwamnati, ya ci dukiyan gwamnati, gashi an maka ɗauri kamar huhun goro. A ba shi zaɓi da ka samu wannan matsayin, da kai haƙuri ka zauna cikin ƙota yaumin, yau ka samu gobe ka roƙi Allah, da a baka irin wancan dukiyan daga nan ka ƙare cikin walaƙanci da ƙasƙanci, wallahi da daman su za su zaɓi su zauna ƙota yaumin. Ashe mu dama Allah ya bamu yanzu mu zo mu sallah, mu ambaci Allah, mu ga ƴan uwanmu musulmi, mu ji daɗi. Allah bai bamu mulki ba, Allah mun gode maka da kai mu a irin wannan matsayin da ka ajiye mu. Domin ya nuna kenan cewa ashe ba sa'ada tana cikin wancan ba ne. Kuma ka lura wanda ma ke kan mulki yanzu misali, ai kakan zaɓe yanzu muke, yanzu kowa ya wasa wuƙa, ya baza komarsa, yana neman wa? Yana neman jama'a, yana neman jama'a. Akwai ɗan siyasan da ya gaya mana cewa idan zaɓe ya kusa, mukan yi kwana da kwanaki ba mu sanya idan mu kafaɗan mu da daddare mun kwanta mun yi bacci ba. Kai ko sai ka kwanta kai baccinka, ba abin da ya dame ka, ba sai ka sha ƙwaya ba, ba sai ka je asibiti ba. Kai bari mu gaya muku wani ɗan uwa, wani ɗan uwa ne ya samu kankana, da ya sha kankana ya ji daɗi, sai ya ce kai co, sarakuna ba su ji daɗin rayuwar duniya ba, ku yi haƙuri. Sai ya ce wai sarakuna ba su ji daɗin rayuwar duniya ba, yanzu sarakuna fa ba za su iya cikin jama'a kawai samu kankana su sha ba. Aka ce gaskiya ne, abin da ya faɗi ƙarya ne? In ya ga kankanan ko ya burge shi ba zai iya sha ba, sai ya ɓuya. Amma mu yanzu nan aka kawo ruwan nan sai in bismillah kawai sai in kyankyami ruwa. Akwai sa'adan da ta wuce wannan? Amma a ce ina jin yunwa, ina jin kishi, amma ba zan iya cin abinci a gaban ku ba, ai ba sa'ada a ciki. Jama'a musulmi, an fahimci wannan da kyau? Da haka sa'ada ba ta a cikin irin waɗannan abubuwan. Eh, babu laifi in an samu imani da Allah da abubuwan da muka yi bayani da kyawawan ayyuka da kyautata ma bayin Allah. Idan kuma aka samu dukiya, kai madalla, ni'mal malu salihu li rajulin salihin, lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad, kamathali ghaythin ajaba al kuffar nabatuhu, har ya zuwa ƙarshen aya. Allah subhanahu wataala da ya nuna cin nasara ba shi a cikin dukiya, ba shi a cikin tarin 'ya'ya, ba shi a cikin tarin gidaje da waɗansu abubuwa da ake kallon sa ƙyale-ƙyale na rayuwa. Duk waɗannan sukan zama ne kamar da ghaithin a'jabal kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutaman. Kaman abin nan ne, amfanin gona ne, ga nan ya fito ya banya ta yi kyau, ga nan kore shatab. In ka bashi wata 2, wata 3, wata 4, sai ka ga ya fara bushewa, sai ka ga ya fara bushewa, sai ka ga ya zama karmami, sai ka ga iska na kaɗa shi ko ina. Haka rayuwar duniya take, jama'a musulmi. Amma wanda ya samu nagartaccen imani, to wannan shine ya samu as-sa'ada. Akwai waɗansu abubuwa da al-Imam Ibn Qayyim ya ce su ne unwanu sa'ada. Unwanu sa'ada, wato menene ma'anin unwan? Kamar su ne wani address na sa'ada, adireshi kenan na sa'ada. Idan ka ga mutum da su, ko mutum ya ga yana da su, to wannan mutum shi kenan ya samu gam dakatar a duniya, ya samu walwala da natsuwa da kwanciyar hankali. Ya ce abu na farko, idza an'ama alaihi shakara.
Idan Allah ya mishi ni'ima, ya zama yana cikin masu godiya. Zuci, godiya da zuci. Zuciyanka tana gaya maka, kai, Allah fa ya taimake ka, Allah ya rufa maka asiri, Allah ya maka muwafaka. Zuciyanka tana fassara maka irin ni'imomin da Allah ya maka, bakinka na furtawa, gaɓuɓɓanka kuma suna aiwatar da abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Godiya kenan. Wa idhabtuliya sabara, idan kuma aka jarabce shi zai haƙuri. Kun ga jama'a musulmi, duk abin da kuka gani a duniya to da kishiyansa Allah ya halice shi. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Duk abin da ka gani a duniya tare da kishiyansa ne. Kaga dariya, to akwai ran da zaka ga hawaye muke yi, kuka. Kaga farin ciki, akwai lokacin da bakin ciki zai zo. Kaga ɗasawa da masoyi, akwai lokacin da rabuwa zai zo. Kaga arziki, akwai talauci. Duk abin da ka gani a duniya, rayuwa akwai kishiyanta mutuwa. Duk abin da ka gani a duniya Allah halice su kishiyoyin juna ne. Kuma yau ka ɗanɗana wancan ne, gobe ka ɗanɗana wancan. To idan aka jarabce ka da mari daɗin, to sabara, sai mutum ya haƙuri. Me ya ma'anan asabaru? Asabaru shine duk iya inda jarabawa ta kai ga girmanta, kar ka saki hanya, kar ka tashi akan tafarki madaidaiciya. Shine ma'anan Asabar. Duk iya inda jarabawa ta kai da girmanta, tashin hankali, rashin lafiya ne, ko salwantar masoyi, ko talauci, ko kishiya, ko makamantan wannan, to kar mutum ya tashi akan tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Akwai wata bamagujiyar kalma da Hausa ke amfani da ita ga mare lafiya, sai a ce wai Allah ya ce kai tsafi ka samu lafiya ka tuba. Na rantse da Allah, Allah bai faɗa haka ba. Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Abinda Allah ya wajabta maka shine haƙuri, irin yanda Annabi Ayyuba ya haƙuri da rashin lafiya shekara 18. Haka ya zo a cikin hadisi. Masoyan shi duk suka ƙaurace masa, dukiyan da ya tara, duk mutum ne mai arziki, duk dukiyan ya salwanta. Mace ɗaya ta rage masa, yana da mata da yawa, amma mace ɗaya ta rage. Dukiyan nasa gabaki ɗaya salwanta, da shanu da raƙuma da tumakai da zinarori da yake da su, komi ya salwanta, sai matan shi ƙwara ɗaya. Wata rana wannan matan ta fita, shaidan ya ɓadda kama, ya fito a sufa irin na mai magani, ya biyo ta ƙofar gidan Annabi Ayyub yana tallawa ne zai karɓo magani iri kaza da iri kaza da iri kaza. Sai matan ta ji, sai ta fita ta ce ina da mijina anan yana zaune shekarar shekaru ba shi da lafiya, ka bani magani. Da ta zo mishi da maganin, shi kuma ya gane daga shaidan shi ne, ce magani daga shaidan za ki karɓo? To wallahi na yi alkawarin in na warke sai ne miki bulala 100. Matan kuma bata gudu ba, da yake ita ma ta Allah ce, ta kwankwaɗi tauhidi. Ta zauna da bawan Allah nan, ta fita neman maga, ta fita neman abinci. Wata rana sai Annabi Ayyub ya wata gamammiyar addu'a, rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Addu'an da yake nan, ya Allah cuta ta same ni, amma ya Allah kai ne mafi rahama masu rahama. Nan take sai Allah ce urqud bi rijlika, kafafuwan suna miƙe ne, sai aka ce dan motsa kafanka, sai ya dan motsa kafa, sai ruwa ya fara bubbugowa da gurin. Sai Allah ce baridin wa sharab, wannan ruwa ne mai sanyi a sha ayi wanka. Kaji inda sha da wanka ya taso a cikin magungunan gargajiya. Ila an fahimce da kyau, ba kissa nake so in ba da ba, ina son haƙurin ne irin yadda Annabi Ayyub, masoyin Allah, annabin Allah, amma kuma ya samu rashin lafiya shekara 18. Amma sai da Allah ya bashi lambobin yabo, ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Mun sami Annabi Ayyub mai yawan haƙuri, madalla da bawa irin Annabi Ayyub, innahu awwab, akwai yawan mai da al'amari ga Allah. A wata an ya ce wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra lil ulil albab. Muka maida mishi da dukiyan shi da ƴaƴan shi da duk abin da ya salwanta, Allah ya dawo mishi da shi saboda irin wannan haƙuri da yi. To a abin da Allah ya ɗora maka kenan. Da haka ko rashin lafiya ne, ko rashi ne na talauci, ko makamantan wannan, a yi haƙuri a dangana a koma zuwa ga Allah. Aiwa. Sai kuma abu na ƙarshe shine wa idza aznaba istaghfara, idan bawa ya zunubi ya ta istighfari. Cikin mana dai san akwai kila waliya cikin mana wanda ba sa laifi.
Ustazu, kaman kai dai na san ai kai ka haye. To kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Duk cikan mu nan masu laifi ne. Laifuffukan mu na tasowa ne ta kofofi da dama. Ko dai a ce ka yi ka ƙi yi, ko kuma ka yi ba irin yadda ake so ba, kaga laifi ya shigo a ciki. Ko a ce ka bari ka ƙi bari, ko ka bari amma ba duka ba. Kila an fahimta. Da haka ko ta kowace ƙofa dai mu masu laifi ne. Yanzu idan da Allah zai ce ya mana hisabi kawai akan ni'iman gani da ya ba mu, ina za mu saka kanmu? Ni'iman ji, iska da kake shaƙa. Da haka duk wani abin da kake jin kai ma Allah subhanahu wataala zai narke a cikin ni'ima ƙwara ɗaya tak, kuma baka mai biya ba. Kuma ga zunubai, ga laifuffuka muna yi. To mutum ya ta istighfari. To idan mutum ya haɗa waɗannan abubuwa, ga godiya, ga a haƙuri, ga kuma istighfari, shikenan mutum ya dace duniya da lahira. Allah ka datar da mu. Da haka a takaicen takaitawa, a kuma ƙarshe-ƙarshe, bari in kawo waɗansu hadisai guda biyu waɗanda za su ɗan ƙara mana izina akan al'amarin as-sa'ada. Ya zo a cikin hadisi wanda al-Imam Hakim ya rawaito da al-Imam al-Baihaqi, manzon Allah yana cewa arba'un min as-sa'ada. Akwai waɗansu abubuwa guda huɗu suna cikin jin daɗi da walwala da natsuwa da kwanciyar hankali. Idan Allah azurta ka da su, shikenan ka samu ƙofofi masu yawa daga cikin ƙofofin jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali. Abu na farko, annabi ya ce almar'atu saliha, mace salaha. Ba salaha da kake da shi a gidanku ba, ba salaha ta suna ba, salaha ta matsayi, ta aiki. Wace ce salaha ko saliha? Ita ce matan da nasi na iya juya ta. Idan ta hau, nasi na iya sako da ita. In ta doge, nasi na iya hawa da ita. In ta ci burki, nasi na iya tunkuɗa ta gaba. In ta gabata, nasi na iya tsaye da ita. Ita ce salaha. Kila an fahimta. Ita ce salaha. Idan Allah ya baka irin wannan matan, malam, ka dangane, ka dangane. Ya Allah, ina roƙonka cikin falalanka, ƴan uwana gwagware, amma ni ba gwauro ba ne, ne muku kara ne don ka ku ce ba a yi da, don ka ku ce ba a yi da ku. Gwagware, idan ka tashi musu zaɓi, Allah ka yi musu zaɓin salihan mata. Mu kuma masu matayen, ya Allah, wanda ke da salihan, Allah ka ƙara musu salaha. Wacce kuma ba salihan ba, Allah ka rikidar mana da ita, kamar yadda ka rikidar da matan Annabi Ibrahim bayan ta kai shekara 100 ta haihu. Allah ka rikidar da matayen namu su zama salihai. Abu na farko kenan. Abu na biyu, almaskanul wasi'u, ya kasance Allah azurta ka da gida yalwatacce. Ka san psychologically, malaman abin nan, malaman ilmin nafs suna cewa gwargwadon kwancin guri, gwargwadon inda yaro kwakwalwan shi za ta yi kunci, ƙirjin shi ya kunci. Yaron da ke rayuwa a wuri mai yalwa, to kwakwalwan shi ta fi buɗewa. Yaron da ke rayuwa ɗan tsukukun guri, to zuciyar shi a rufe take. Shine za ku ji ana cewa kifin rijiya. Kifin rijiya, shi in ban da ɗan wannan cycle ɗin bai san ko ina ba. To idan Allah ya baka gidanka mai yalwa, ga ɗakinka mai yalwa, in so samu nema har akwai haraba a gidan da yara za su fito su yi wasa, to wannan yana buɗe ƙwaƙwalen yara. Kai ma taimako ne a wurinka. Yau in ana sanyi ka shiga ƙuryan ɗaki, in ana zafi ka fito falo ko ka fito tsakar gidanka, in ka ga dama ka je gindin itaciya, in ka ga dama ka je guri kaza. Kila an fahimta. In kai baki kana da inda za ka aje su. Ai duk wanda ya sami irin wannan a rayuwa, hankalin shi kwance ne. Allah mun gode maka. Iyayenmu da kakanninmu a can ba sun ribaci wuri, kaga an ɗibi guri kaman ba abin nan, su sami yalwataccen gida. Mu kuma yanzu ko rashi ne mana tasiri, sai kaga ɗan ɗaki ɗaya haka dai ai ta lallaɓawa. To in ba a samu wannan ɗan ba, abin da Allah ya ba da sai a gode, kamar yadda muka yi magana akan godiya a baya. Abin da Allah ya ba da sai a karɓa hannu bibbiyu, a yi ma Allah godiya.
Idan Allah ya nufa sai ya ƙara maka, ya baka yalwa. Amma dai abin da ake so ka gane shine, idan Allah ya hore maka, to kakka zama maƙiƙi. In za ka iya sayan 100 by 100, kakka ce ni wallahi 50 by 30 zan siya. Wannan maƙiƙe ne. Ka samu wuri yalwatacce. Allah ka yalwata mana arzikinmu, Allah ka yalwata kirazanmu. Abu na uku, Annabi ya ce aljaru salihu, makwabci nagartacce. Duk iya inda ka so ka yi da'a ga Allah, ka zama mutumin kirki, in aka haɗa ka da fanɗararren makwabci, sai ya azabtar da kai, sai ya azabtar da kai. Fakin ɗin mota kawai za ka yi, kawai idan ya zo ya ga kai fakin ɗin mota, sai ƙirƙiro wani abu ya ce shi Allah sai an kau da motar nan, shi ma zai wuce. Ba shi da wani ajandan wucewa. Fitinannen makwabci kenan. To idan Allah ya azurta ka da makwabci nagartacci wanda za ku kitsa, ku kasa, ku rufa, ba wanda ya sani, ku rufa ma junanku asiri, ku taimaki junanku, ma junanku addu'a ta alkhairi, da iyalanka da iyalansa a zauna lafiya, a taimaki juna, to irin wannan ka samu sa'ada. Amma a ce fitinannen makwabci, yau kana cikin wani hali na yau, ko wani lalura ta same ka, kana tunanin anya in na je na ce ma wani ya zo ya kai matata asibiti ma, anya zai saurari ni? Wannan ai ba makwabcin kirki ba ne. Amma makwabcin da in ka kira shi a waya, wani duk Allah kana kusa, ga matata ba lafiya, duk Allah ka taimaka min da aron mota, jikin shi na rawa, kamar yadda zai makansa zai maka. To kaga wannan ai nagartaccen makwabci kenan. Sai Annabi ya ce wal markabul hani, abin hawa nagartacce. Kar ka samu abin hawan da yake kullum kana gurin mai gyara, gobe za a je za a gyara birki, jibi kafafu sun abin nan, gata a ce an yi. In ka samu abin hawan da yake nagartacce, daga nan in ka tashi kana son ka fafata zuwa Sokoto, ba ka da matsala, kawai sai dai kai kek, sai dai ka je ka sha mai a Total, shikenan, kawai ka ce mun wuce, shikenan. In ka samu waɗannan, to ka samu sa'ada. Duk ku haɗa su da sauran abubuwan da muka kawo a baya. To hadisi na ƙarshe wanda zan tsaya akai, wanda al-Imam al-Bukhari da ya kawo shi a cikin al-Adab al-Mufrad, haka na al-Imam Tirmidhi shi ma ya kawo shi. Manzon Allah ke cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya wayi gari cikin aminci a society sa, a cikin society akwai cikakken aminci, mu'afa fi jasadihi, ga lafiya a cikin jikinsa, lafiya, ka tashi kai miƙa, baka jin nan na ciwo ko nan na ciwo. Allah ya ƙara marasa lafiya lafiya. Ga malam kusa din shi ma Allah ya ƙara masa lafiya, da sauran marasa lafiyan musulmi, Allah ka ƙara mana lafiya, masu lafiyan kuma Allah ka sa lafiya ta amfane mu. To mu'afa fi jasadihi, ga lafiya a cikin gangan jikinka, indahu qutu yawmihi, kuma kana da abincin da zaka ci a wannan rana. Abubuwa guda nawa kenan? Uku. Ga aminci a cikin society, sannan ga abin da zaka ci Allah ya hore maka. Manzon Allah ce faka annama hizat lahu dunya bi hazafiriha, kaman an tattaro duniya ne kwanta da kwarkwatanta Allah ya danka maka. Ya Allah, muna nema daga cikin falalanka. Ya Allah, wannan hali na rashin tsaro da ya addabi ƙasanmu, ya Allah ka tausaya mana, Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa. Ya Allah, hali na ƙaƙanikayi da yunwa da muke fama da shi, ya Allah, cikin falalanka da rahamanka, Allah ka ciyar da mu daga yunwa. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ka ba mu waɗannan ni'imomin. Allah kada ka azabtar da mu da aikace-aikacen ɗaiɗaikun wawayenmu, saboda akwai al'umman da ta kangare ma Allah, fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya sanya mata tufafin yunwa da tsoro, bima kanu yasna'un, saboda irin mummunan aikin da suke aikatawa. To mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu aminci a cikin wannan ƙasa tamu. Duk waɗanda suke da hali a cikin ɓalɓalcewan zaman lafiya, ko da wani irin launin fata suke, jajayen fata ne ko baƙaƙen fata, a cikin Najeriya ne ko a wajenta, ya Allah ka tona musu asiri ka fallasa su. Ya Allah ka kwance musu zani a kasuwa. Allah ka fallasa su, Allah ka nuna mana bayan su kafin su ga bayan mu. To ya ƴan uwa, a takaicen takaitawa, wa'annan su ne ƴan takaitattun kalmomi da Allah subhanahu wata'ala ya hore in faɗi a wannan zama. Muna fatan abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ka gafarta. Allah ka sa mu tarayya cikin lada, ka rufa mana asirin mu duniya da lahira. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyil karim. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya saka malam da alheri.
Akramakallahu, akwai tambayoyi guda biyu insha Allahu tabaraka ta'ala. Tambaya ta ɗaya tana cewa, assalamu alaikum malam, kayi magana akan cewa babu sa'ada a cikin dukiya da mulki. To malam, lura da yanayin da musulmai suke ciki na rashin masu ba da dukiyarsu domin aikin addini da taimakawa masu marashi, shi malam, wannan yana nuna ko mulki kenan? Saboda kada a samu kuskuren fahimtar magana. To ai ka amsa.
Lalle kan, ƙwarai da gaske.
Ni'mal malu salihu.
To Allahu akbar. Wato shi yasa shi ita ma wannan tambayan alama ce daga cikin alamomin gane sa'ada. Ka gane cewa duk inda kake magana ko da inda yake fahimtanta. Shi yasa ka tsaya kai magana, kar kai amfani da kalmomi masu zurfi, kar kai amfani da kalmomi masu wahalan fahimta, kuma kai bakin ƙoƙarinka gurin fito da haƙiƙanin abin da kake nufi. Ban sani ba ko kun ji lokacin da na faɗi wannan magana. Abin da muke cewa, idan aka baka zaɓi ga imani da Allah ko kuma dukiya, misali a ce yanzu idan da za ka shiga ƙungiyar asiri, cultism, za ka yi dukiya ko za ka samu mulki, amma ka rabu da Allah, mutum ya kafirta, to wanne mutum zai zaɓa wannan lokacin? Ya zaɓi imani da Allah in yana musulmin ƙwarai. Amma abin da muke cewa, mutum ya samu ga imani, ga kyawawan ayyuka, ga kuma kyautata mu bayan Allah, kuma ga dukiya ko kuma ga mulki, har muka ce ni'mal malu salihu li rajulin salihin, har mun kawo wannan hadisin. So da haka wannan ya kuskur fahimta, Allah gafarta masa da mu gabaki ɗaya.
Allah saka da alheri malam. Malam ya ambata ya ce idan Allah ya haɗa wa mutum guda biyun, Allah yana iya haɗa mutum ga imani ga mulki, ga imani ga dukiya. Malam ya faɗi wannan. Allah Ubangiji ya saka da alheri, ya ƙara mana sa'ada ta ji da fahimta duka insha Allah. Akramakallah, wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah gafarta malam, tambaya ne ke yi akan wata baiwar Allah tana da shago a kasuwa da inda nake da shago, wato su makwabta ne a kasuwa kenan, kuma matar tana da aure, amma akwai wani wanda kullum sai ya zo wajenta, wani lokaci su zauna cikin shagon, wani lokaci su zauna cikin motan shi, wani sa'i kuma su fita tare ta bar shagon. A taƙaice dai shakuwarsu ta yi yawa. Mijinta ya yi tambaya akwai mai zuwa wurinta, muna jin tsoro kada aurensu ya mutu, sai muka kasa bayyana mishi gaskiya. Me shawara a nan malam? Yanda za su samu sa'ada kenan.
To shawara ta anan ita ce, ɗaya dai akwai ƙofar nasiha da faɗakarwa da jawo hankali. Ita da take yin wannan laifin tana da haƙƙin da za a yi mata nasiha, a jawo hankalinta, a tsoratar da ita Allah, a kuma yi mata albishir. A mataki na biyu kenan, idan bata daina ba za a gaya ma mijinta. A mataki na ukun kuma in bata daina din ba sai a gaya mishi. Shikenan, wallahu alam.
Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi. Ina son in ɗan faɗakar da mu akan hadisi na ƙarshe a wanda da malam ya faɗa ya dace da yanayin da muke ciki ko muke ciki a har yanzu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wayi gari a mahallin da yake rayuwa, a marayansa, a garinsa, a anguwansu, a ƙasarsa, yana cikin aminci, aminan fi sirbihi, yana cikin aminci, bai tsoron zai shiga kasuwa wani abu ya tashi da shi, ko bom, ko masallaci, ko tasha, ko makaranta, ko wuraren ibada, ko taron juma'a, kai hatta leccan nan da muke cikinta yanzu ɗin nan, don girman Allah Aminci da kwanciyan hankali da muke samu a zaunin nan, da muna samun shi a 'yan shekarun baya? Wallahi kowane mutum sai ya yi layi. Ƙofofin nan gaba ɗaya sai an kulle su, an shiga ta ƙofa ɗaya. Sai kowa ya ɗaga hannu, an tattaɓa shi da wani abu ƙarfe haka. Gwangwamin mantaleta in aka ji wannan abun ya yi ƙara, wallahi fita za a yi, kuma kaga ana ɗan matsawa baya, me a jikin shi? Gwangwamin mantaleta. To amma ka duba wannan abun, Allah ya cire shi. Alhamdulillahi. Sai manzo Allah ce ka wayi gari kuma mu'afan fi jasadihi, kana jin ka garau a jikinka, ba wani rashin lafiya, ba wani abin nan ya same ka jiya, ya rasa wata gaba tashi, a bom ya tashi, ya rasa kafa, ya rasa abin nan. Sannan kuma manzo Allah yana ce fa yana da abincin da zai ci ne. Zaka ji ana ce muna cikin ni'ima da kwanciyar hankali. Wani ya ce sam kawai, he ka rasa menene ake so sama da wannan ɗin. To mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imominsa, zai ƙara mana. Mu gode masa a bisa amnu da muka samu, gwargwado dai kwanciyar hankali an same shi, gwargwado dai ana ɗan cefane, ba a ce ba na sati ɗaya, gwargwado dai kuma akwai lafiyar, an natsu ba kaman da ba. To Allah Ubangiji ya ƙara mana wannan, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Malam, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, ya ji kan iyaye, ya ɗayyaba iyali da zuri'a da na ‘yan uwa duka. Allah yi wa kowa albarka. Zaman da ya yi a nan tun shigowa, iku suna rubuta mana ladan sallah. Kaga alhamdulillah akwai riba. Sannan suna mana istighfari, Allah ya gafarta mana. Sannan kuma za mu yi sallah mu samu lada. Sannan kuma har ila yau mun samu lada, mun samu fa'ida da karatu. Allah Ubangiji ya saka ma malam da alkhairi, ya saka muku da alkhairin da in an neme ku kuna zuwa. Da malam zai zo ya tarar da mutum uku ko mutum shida, wallahi shi kanshi ya ji lecture ma ya gaji da ita. To amma a haɗu ɗin, to yana ƙarfafa malami. Allah Ubangiji ya albarka. Kullum idan aka gayyaci, aka kira lecture, wani daga Gombe muke kiran shi, wani daga Kano, wani daga kusan Yola muke kiran shi. To bai kamata na Yola a ce ya zo ba, amma wanda yake nan angon Tudun Wada, nan Barnawa ya kasa zuwa ba. To Allah Ubangiji ya yi albarka. Muna ƙara jaddada godiya ga 'yan kwamiti na wannan masallaci a ƙarƙashin ofishin da'awa, mai kula da da'awa. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi bisa wannan ayyukan da kullum suke kai kuma ba a gajiya. Allah Ubangiji ya ƙara yalwata musu, ya sanya wannan abu ya zamanto dalilin shigansu aljanna da su da mu da ku gaba ɗaya. Muna ƙara miƙa a godiyanmu da jinjina da girmama ga malaminmu Malam Salihu Mu'az, wanda yake nan a tare da mu, da shi kuma Malam Abubakar Imam Doka na babban limamin masallacin Polytechnic, wanda ya je Sudan, mun ɗan rasa shi kwana biyu, mun yi missing ɗin malam. Allah Ubangiji ya dawo mana da shi. Ni ban tashi ganin malam ba sai a Africa TV 3. Na ce, "Ah, to malam, ya aka yi haka?" To alhamdulillahi. Sai kuma Dr. Ahmad Baba da yake a ta hagu da ni, da 'yan uwa malamai, da shugaban kwamitin Sultan Bello, na gan shi ana cikin karatu, da kuma babanmu Alhaji Balarabe Idris Jigo, da 'yan uwa dai ga sunan duka da ɗalibai. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi, ya mai da kowa gidan shi lami lafiya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai insha Allahu ƙarshen watan Rabi'u Thani, Asabar ɗin ƙarshen watan Rabi'u Thani, a irin wannan lokacin za mu ji wani malamin shi kuma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.